Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Dogon Buri, kashi na 5. A ƙarshen kashi na 4 mun tsaya ne a inda Aminatu ta yi 40 da haihuwa, ta zo gida domin gaishe da iyayenta, inda ta tarar da mahaifinta a gindin bishiya yana cin waina. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ya haɗiye lomar wainar tukunna kafin ya amsa, "Ƙalau muka tashi. Shin ina za ki yanzu? Hala Haladu bai ga fitowarki ba." Raina ya ɗan sosu kan yadda mahaifina ya nuna rashin jin daɗin ganina bayan na shafe shekara rabon da ya sa ni a ido. Ba murnar ganina da Allah ya bashi ba. Muryata a dakushe na amsa, "Yana nan baba, shi ne ya bani izinin tahowa in ganku. Ya ce yana gaida ka." To, babu laihi, tashi ki shiga ciki kafin in shigo. Na miƙe kamar wanda aka bugawa gwiwoyinta don rashin ƙwari. To me nake zato, ya nake tunanin babanmu zai canza farar? Ya nuna ya damu da 'ya'yansa balle abin da muka haifa. Wannan shine rana ƙuna inuwa zafi. Ban ji daɗin gidan miji ba, na taho gidanmu uba ya nuna halin ko in kula. Yaushe kenan zan yi tunanin zai saurari kokena har ma in sa ran zai ɗauki mataki kan zaman ƙunci da nake ciki a gidan da ya cusa. Duk wani ɓacin ran da nake tattare da shi ya kau. Zuciyata ta yi fes yayin da na ƙarasa cikin gidanmu na runguma mahaifiyata. Duk iya dauriyata sai da wasu hawaye suka gangaro min, na ƙara ƙanƙame ta na kuma kasa magana. Maƙoshina ya bushe, harshena ya yi nauyi saboda tsabar murna. Inna ta yi ƙarfin hali ta ɓamɓare ni daga wawan rungumar da na yi mata ta ce, "Ikon Allah, shin duk wannan murna ce ko me? To sake ni kar ki kashe ni." Na'ila da ke tsaye tare da autan Hauwa'u ta share ƙwallon da suka ciko mata ido ta ce, "Inna, ƙyale ta ta ƙara jin ɗuminki, ya Minat na buƙatar hakan, yaushe rabon da ta ganki." Sai Inna ta sa hannun zanin ta ce, "Na'ila da wani zance, ita take buƙata ta haka ko ‘yarki, sakko ta muganta." Muka haɗa ido ni da Na'ila muka yi murmushi don mun fahimci takuri ne ta sha da ƙarari. Ba ta son ta nuna mana abin da zai ƙara saka mu cikin damuwa. Na kwanto Ummi na miƙa mata, sannan na jawo ƙanwata Hauwa'u na rungume ina ƙorafin, "Ku dai sam ba a ganin ku." Hauwa'u ta amsa, "In nake hana mun tahowa, Yamina, ina son in rinƙa goya Ummi." Na yi murmushin baƙin ciki na ce, "Ai shi kenan, na ga yadda za a yi mu yi zumunci, ni ban taho ba ko an hana ku zuwa wurina." Inna ta ce, "Ku ji min yarinya, laifinmu za ki gani? Wallahi ɓacin rai nake gujewa, musamman da na san yanayin mutanen gidanku." Na'ila ta amsa, "Gaskiya ce ya Minat, ko ni dole yasa nake zuwa wurinki, kuma kin dai san mutanen su yi min." Na saki ajiyar zuciya, na fahimta Inna, kuma gani na taho yini sai dare zan koma, don haka za mu sha hira ko? Hawa'u ta matsa kusa da Inna ta ce a goya mata Ummi. Nan da nan Inna ta dire min kayan shayi a gabana yayin da Na'ila ta ɗauko ɗanyen ƙwai a leda ta ce, "Ɗan jira ni kaɗan in soyo miki wannan." Na washe baki cikin murna, ba wai ganin abincin da an sa soso da sabulu an yi wa zuciyata wankin babban bargo ba, sam kulawa irin ta uwa nake yabawa, a inda na ƙara tabbatarwa uwa mafi uba ko da shi ɗin uban sarki ne. Uwa mai goya ɗanta, uwa mai ba da mama, uwa mai kwana da yunwa don ɗanta ya ƙoshi, uwa mai share wa ɗanta hawaye. Kin ga babanki a ƙofar gida? Na tsinkayi muryar Inna tana tambaya ta. Na gan shi a inda ya saba zama Inna, yanzu nan zai yi ni ba aikin fari balle na baƙi, sai dai ya yi ni kwance rungume da rediyo, babu ruwan shi da ya iyalan da ya tara suka ci ko suka sha. To menene sabo cikin waɗannan ɗabi'un da kike zanowa? Ke dai ki hanzarin karya kumallo, kar ya shigo ya kafa ƙorafin shi ban bashi ƙwai da shayi ba na ba 'yata. Cikin ƙunar rai na ce, can fa na baro shi yana cin masa. Inna ta yi ‘yar dariyar takaici, amma an tambaye sa kuɗin sayen abin karin kumallo ya ce ba shi da ko sisi. Allah ya ganar da shi, Inna ki ƙara haƙuri dan ta kalle ni. Muna ƙoƙarin kwatantawa ya al'amuran mutanen gidanku, yaya mai gidan naki. Turƙa shi sai ka ce na shawo giyar wake. Ni ko wace ce? Wane irin rashin tunani ne zai sa in ƙara ɗora wa mahaifiyata damuwa na jin babu abin da ya canza game da halin da nake ciki, sai ma abin da ya ƙaru. Na kaɗa kai, ba wani sabon abu Inna.
Kin hore ni da haƙuri kuma shi nake yi. Baba kuwa ya ɗauki Ummi? Na'ila ke tambaya ta. Kin san tana bacci sai in ta tashi shi kuma ya shigo. Na kashe maganar a nan muka ci gaba da hira mai cike da nishaɗi da so da ƙaunar junanmu. Kuma ranar kamar an hana masu zuwa kitso da lalle shigowa har muka ɗora sanwar abincin rana ni da Na'ila. Inna kuma tana ta lalan jikanyarta ita da Hauwa'u. Muna cikin aiki ne na kalli ƙanwata na ce, ina dabara, ina son ki raka ni in gano ya Ubaida shiyyar unguwar Tsamiyar Dila. In zai yiwu har wajen su Anti Aliya nake son zuwa. Na'ila ta kaɗa kai, sai mu fara zuwa gidan Anti Aliya dan sun fi nisa. Na kalle ta cike da sha'awa. Kin san kina burge ni? Wannan ƙwaƙwalwar taki na ja sosai, gashi na ji har kananci kike cikin maganarki. Na'ila ta gyaɗa kai tana dariya, wace ni da brain ɗinki, Yamina. Daga dai baba ka riƙe, to ai ko yanzu kina iya maishe ta makarantar mara kunya, wato ke kin zama independent. Yarinya ta yi min biyayya ta yi aure tana zaune lafiya da mijinta shine kike ziga ta kina hure mata kunne. Baba ne ya shigo yana balbalawa Na'ila masifa. Nan da nan tsoro ya kama ni na yi saurin faɗin ka yi haƙuri hira ce kawai muke yi. Ba laifinta ne ba, uwarta ke ɗaure mata gindi ta je makarantar boko ta koyo rashin kunya da rashin mutunci. Wai menene illar makarantar boko ne baba? Na ji ƙanwata na tambayarsa babu alamun shakka ko tsoro, saɓanin ni da na ƙara kiɗimewa. Na yi zaton sai na ga baba ya saɓa riga ya shige cikin ɗakin yana ci gaba da sababi. Zo ki tsare ni sai in faɗa miki. Na zungure ta, shiga ki ba shi haƙuri kin san fa inna zai zazzage wa kwandon bala'insa. Ta ɗaga kafaɗa, inna ta saba da irin mugayen ɗumamuwarsa. Wallahi ya Minat, dole ta sa na jajirce wa zuciyata na daina tsoron barazanar duka ko zagin mahaifinmu. Inna ma ta daure tana ƙoƙarin kau da kai don kar mu ba shi damar ya hana ni karatu yadda ya miki. Daɗin goshi, kin san wannan ƙanin mijin naki ya fara furta wai yana so na da aure? Na zaro idanu, wanne a cikinsu? Oho, ni na tsaya ma na saurari ko waye cikinsu? Ya daɗe idan na zo wajenki yakan nemi tsare ni bana kula shi. Shi ne ranar sunar Ummi ya biyo ni hanya yana faɗin wai in daina isgilanci ina nuna masa tsana da zaran ya faɗa wa baba yana buƙata aniyarsa ta bisa insha Allahu daga kaina ba a sake haɗa irin wannan muguwar ƙaddarar ba. Na faɗi ina jinjina zancen. Na'ila ta dafa ni, kwantar da hankalinki ‘yar uwa. Yana ƙaryar barazana ce, ya taho wajen baba da zancen ya ga idan ni zan amince a cuce ni. Wa zai auri jahili irinsa? Ko ke ba zan ɓoye miki ba, ina miki addu'ar Allah ya raba ki da zama da jakai. Ki iya bakinki Na'ila, ashe baba ya fito, ba mu sani ba. Idan kika ci gaba da tsaurin ido cikin gidan nan wallahi ina wanke ki in bai wa jahilin da kike faɗi. Inna ta fito ta ce Allah huci zuciyarka, yarinta ke damunta ka sani. Kin fito tare mata ne? Ita wannan fitsararriyar? Baba ka yi haƙuri na faɗi. Na kuma ta ce wani abu ta ƙi magana. Ki rabu da ita Amina, da ni take zancen nan zan ga ƙaryar ka kuwa. Inna ta buɗe baki za ta yi magana muka ji sallama. Baƙin na shigowa muka ga ashe Anti Aliya ce da Humaira. Ganin su ya rufe mana bakin baba, ya yi kwata ya wuce fu zai koma waje. Sa'anti na gaishe shi yana tafe yana amsawa a tsaitsaye. Na daka tsalle na cakumo Humaira na sake ta na riƙo anti ina faɗin faɗuwa ta zo daidai da zama yanzu muke shirin tahowa zuwa. Inna ta dinga faɗin ku wuce cikin ƙurya. Anti ta ce wa ya taɓo mai gidan yake ta sababi har ƙofar gida ana jin harshensa. Inna ta girgiza kai, haba antinsu hali ne fa shi da ‘yarki ne Na'ila yake faɗa. Bayan mun shiga ɗaki mun gaggaisa na cewa anti ina ta murnar zan zo har gida in gaishe ki sai kuka taho. Cikin ƙorafi na karriƙe zancen don haka ta riƙo hannuna tana lallashi. Haba ‘yar anti, na san jiya kika cika kwanaki 40 da haihuwa, ina sane da halinki. Na san zumunci zaki ce in har wahalar hakan nake guje miki, yasa na ɗauko ‘yar uwarki muka zo mu ganki zai fi sauƙi ko na yi miki laifi? Na girgiza kai ina dariya, ai ba kya laifi kuma tun da haka ne ba ni da ta cewa sai godiya, Allah ya bar min antina. Humaira ta ɗan ɗaga Ummi tana kallonta ta kalli mahaifiyarta, ni kuwa sai na ga yarinyar nan ta koma sak kamanninta da Minat ko mom. Anti Aliya ta amsa, kayya, wane ita da kyan ‘yata Minat Ta dai ɗauko hasken fatarta ba laifi. Na'ila ta yi dariya. Kai anya babu kishi cikin hasashen nan? Na ga alama, in ji Humaira. Na matsa kusa da anti na ce akwai magana fa antina. Ina neman shawara ga waɗannan sa'idinawan na zaune. Inna ta yi murmushi ta ce, koranmu ake yi da wayo, ku taso mu tafi waje mu sha iska. Anti ta ce lallai wannan sirrinmu ne da ‘yata. Suna fita na matsa kusa da ita na sassauta murya cikin jin nauyi na fara. Anti ina neman shawara kamar kullum. Kin san dai halin Sadiq. Ji yake tamkar hariji. To abin nasa ƙaruwa yake yi anti. Ni fa wai ko dan ya sassauta min amma to tsoro na rurrutsa da mutanen gidanmu ke kira min ya same ni shine nake neman shawara. Anti ta rinƙa girgiza kai cikin matuƙar tausayawa ta numfasa. Ai ke Minat ba wai tara yaran ne matsala ba. Tarbiyyarsu hanya madaidaiciya su zamo nagartattu shine mushkilar da ake samu. Ki zauna ki ta zubo 'ya'ya da wannan sakaran uban wanda bai san ciwon kanshi ba balle ya yi tarbiyyar yaransa su san inda duniya ta dosa. Ba ilimin zaman duniya ba na lahira. Gaskiya akwai takaici da ɓacin rai. Saboda haka ya zama tilas ki tsarin iyali daga nan har kiyaye ummi. Mu ga abin da Allah zai yi don mu ɗin ba mu isa mu hana shi ikonsa ba, ba kuma shishigi muke masa ba akan duk abin da ya tsaro miki. Na nisa, ƙwarai haka ne anti, to ya zan yi? Ta janyo jakarta ta buɗe ta ɗauko min wasu ƙwayoyi ta miƙo min na amsa ta ce kin ga wani bai dace ki sha ba har sai kin tafi asibiti har ma sai mijinki ya amince ya sa hannu suke bayarwa. Na zaro ido a tsorace. Nan fa ɗaya anti, ke dai Allah ya yi ki matsoraciya. Ai na san ba zai taɓa yiwuwa ba. Dalilin yi miki guzurin su kenan. Ki fara sha na watanni 6 da na sayo miki idan sun ƙare sai in sani. Na sa hannu biyu na karɓi maganin ina mai murna da farin ciki wannan taimako da ta yi min. Na nuna mata hakan. Ta gyaɗa kai wajibi ne a kanmu mu tallafi rayuwarki ta kowace hanya da muka san za ki samu jin daɗin zama a gidan aurenki. Ni ma na girgiza kai. Wanne jin daɗi a zama da irin waɗannan mutane anti? Nakan ɓata lokaci mai tsawo ina tunanin ranar da Allah zai fitar da su daga duhun kai da jahilci da rashin fahimtar canzawar zamani. Ki ci gaba da yi, ki ci gaba da yi masa nasiha kina jan ra'ayinsa da ya shiga makarantar Islamiyya. In har ba zai shiga yaƙi da jahilci na karatun zamani ba. Anti, halayen waɗannan mutanen ya zarce tunani, ba su da hangen nesa, ba su san ciwon kansu ba balle su san na wani. Ƙwarai nake fargaban kar halayensu su fara canza ni. Anti Aliya ta ce, idan su ba su yi koyi da halayenki na ƙwarai ba, ya za ki rinƙa hasashen ki zubar da naki tarbiyyar ki ɗauki nasu? Idanuna suka ciko da ƙwalla. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi aka ce anti. Ko alama kan in ƙara jin wannan hasashen ya fito daga bakinki. Idan ba ki yi gaba ba, ba za ki koma baya ba. Ki ci gaba da jajircewa da tsayawa kan aƙidarki, kar ki kuskura ki bari su rinjaye ki. Kina ji na? Na amsa da kai. Ta sake zuge jaka ta zaro wata ‘yar ƙaramar wayar tafi da gidanka ƙirar Nokia sabuwa dal cikin kwalinta ta miƙo min. Wannan saƙon babanki ne ya ce in kawo miki don ki rinƙa samu kina kiran ‘yan uwa muna zumunci. Hakan zai rage miki damuwa. Har rawa hannuna ke yi wajen buɗe wayar murna fal cikina kafin in yi godiya ta sake miƙo min sim pack. Layuka biyu ne aka siyo min ga kati duk an haɗo. Na ƙwalla wa ‘yan uwana kira suka shigo da hanzarinsu na ɗago kyautar ƙanin mahaifina ina nuna musu. Kowacce ta taya ni murna, inna ma ta shigo ta gani tana jin daɗi tana zuba godiya. Zuwa can na yi jim za mu hau sama domin tuni yanzu da Allah ya bani ba zan amince ya nuna min isar gadagi ba. Anti ce ta kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta jefa wa Humaira makullin mota ta ce, ku fita ku kwaso kayan nan, ke kuma ki shirya mu je gidan Ubaida ku gaisa sai mu aje ki gida. Ko ya kika gani? Suka shigo ɗauke da kwalayen makaroni da kuskus kowanne katan biyu. Haɗe da wata 'yar madaidaiciyar jakar leda da aka zubo tumatirin gwangwani, robar garin custard, gesha, lipto da manyan ledan garin madara Peak, ledan Maggi Star da No, har da su kori da onga. Mama da ta firfito da kayan ta kalli anti tana gyaɗa kai ta ce, "Ho sarauniyar hidima, waɗannan gara na menene?"
Ta saki murmushinta mai ƙayatarwa ta ce, kayan kamun azumi ne na ɗebo muku ke da ‘yata, a raba uku, ta kwashi kashi biyu ki ɗauki kashi ɗaya. Inna ta yi kasake don murna kafin ta ce, daɗina da ke Aliya, duk jallin atamfofin da kike saidawa kika kwashe kika yiwo mana siyayya? Kar ki yi tunanin haka. Kayan kamun azumi. Ni kuma ina zuba na Ramadan mai albarka. Ladan da ake tanadarwa wanda ya kyautatawa wanda bai da shi. Har dai fannin abinci da sutura. Malam ma ya yi rabo, shi ne na haɗo da nawa, na kawo na Ubaida yana mota za mu miƙa mata idan mun. Aini sakin baki na yi ina kallon antina ina yaba ƙoƙarinta. A wani ɓangare kuma ina sha'awar halayenta har ina addu'ar Allah ya cika min burina. In yi koyi. Anti Aliya mace ce mai zurfin tunani da hangen nesa. Ba ta da ƙyashi balle hassada. Ba ta damu da yawan ƙawaye ba saboda ita mace ce wadda ba ta ɗaukar raini, don haka tana gujewa an yi an ce ko gulmace-gulmace irin tana da zafin neman na kanta duk da rufin asirin da Allah ya yi wa mijinta. Dan Baba Hamza bai tsaya wa aikin gwamnati kaɗai ba, yana haɗawa da kasuwanci ga kuma rufin asirin iyayenta. Usulinta 'yar jihar Zamfara ce kuma dangi suna da rufin asiri. Allah ya wadata su da ilimi da dukiya iya gwargwado. Na taɓa ce mata, anti kina wahalar da kanki da yawa, gashi na ga mijinki da iyayenki da 'yan uwa kowa bai jiran wani ya yi mishi. Anti ta min kallon wanda bata san ciwon kanta ba kafin ta zaunar da ni ta ce, Amina, neman na kai wajibi ne, addininmu ya yi tir da hani da zaman banza. Arzikin miji ko iyaye bai hana ki tashi tsaye ki nemi na kanki. Minat, idan kin mallaki naki, kin fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji, kin kuma ɗara wa sa'a. Don haka ina ga kar ki tsaya jira kina rage murya kina roƙon komi sai kin jira miji, iyaye ko ‘yan uwa sun yi miki. Ki zama jarumar kanki, sai ki ga kowa na girmama ki. Ta ƙariƙe da faɗin, in ban da abinki ma ki faɗa min maza nawa ne ke iya ɗaukewa matayensu dukkan lalurorinsu. Na saurari anti a wancan lokacin da kunnen basira da kyakkyawan ƙuduri da fatan cikan buri in yi zurfin karatu in kuma haɗa da sana'o'in fansha haushi da taimakon mahaifiyata da na taso na ganta cikin wani ƙangi. Na ja numfashi, ni Aminatu yaushe ne mafarki na? Anti ta lura na zurfafa cikin tunani, ta matso ta girgiza ni ta ce, yaya aka yi ne? Na share wasu siraran hawaye na ce, tunanin yaushe burina zai cika anti? Yaushe zan samu ‘yancin kaina a irin wannan zaman aure? Cikin ɓacin rai inna ta ce, kin ji za ta fara tatsuniyar nata. Shi rayuwar aure ba Ubangiji ke shiryawa mana yadda zai kasance ba? Anti ta ja numfashi. Lallai tunani da ɓacin rai ba za su haddasa miki komai ba illa ciwon zamani. Da gabar haka gara ki daure ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Yana ji yana gani halin da kike ciki. Idan da rabon za ki samu canjin rayuwa babu wanda ya isa ya hana. Idan ya ƙaddari zamanki a haka har muddin rai, wa ya isa ya canza miki ƙaddararki? Na amsa babu anti. To kuma ki rage ɓacin rai da yawan tunani, ki mai da hankali wajen neman na kanki. To Aliya, me za ta yi? Duk sana'ar da aka tsira ya kafa tsurori da masifa har sai ta gaji ta ajiye. Sam, ci gaba shi kuma bai tsaya ya yi abin da ya dace ba, in ji inna. Na'ila ta yi carab ta ce, wannan fa duk laifin baba ne. Inna, kina dai ji ana faɗin duk abin da iyaye suka yi wa ‘ya'yan wasu sai an yi wa nasu. To ke ɗin yaushe baba ya ɗauki haƙƙinki ya sauke namu haƙƙin? Ta yaya za a yi mu yi zaton Allah ba zai saka miki akan nashi ‘ya'yan ba? Ungo naki nan, rufa min bakinki mai shegen surutu. Anti Aliya ta ce, wannan zance fa haka yake, sai dai kawai kin ga ku yi aniya mu tashi mu tafi kan mangariba ta yi mana a gidan nan. Gaba ɗayan mu muka ta zuba wa Anti Aliya addu'a tana amsawa yayin da na raba komai gida biyu na ɗauki rabi na bar wa inna rabi. Anti ta yi dariya ta ce, ya haka? Na ce idan na tafi da su duka ba zai sake siyan komai. Kin ga innar ma na buƙata. Ya kai na yi sallama da mahaifiyata cikin daɗin rai yayin da ta ƙara yi mini nasihohi ta kwanto kuɗi ₦500 ta miƙo min, ungo kya samu na kashewa. Na rungume ta ina girgiza kai, ki bar su don Allah, Allah ya ƙara miki lafiya.
Na bar gidanmu cikin farin ciki na isko su anti cikin muka nufi tsamiyar dila shiyar su Yaya Ubaida muka isko ta tana cikin kicin tana tuƙa tuwon dare, amma tana jin sallamar mu ta jingina muciya ta fito a guje ta rungumi antin kowa. Anti Aliya ta kowa ce, ko da yake sukan riƙa ƙorafin wai ta fi so na. Wannan kuma bai rasa nasaba da yadda muke kama da ɗiyarta Humaira ba. Da ni da ita duk su Yaya Ubaida da Na'ila hatta auta Hauwa'u tana mana maraba kishiyoyinta biyu na yi cikin girmamawa. Sam ba su da matsala. Gaskiya kishinsu na neman na kai ne. Kowacce sana'a take yi, uwar gidansu ɗinkin tela take yi. Har ta biyun ƙulle-ƙullen kayan abinci irin su shinkafa, wake, manja, man gyaɗa da su kuka da kuɓewa. Ita kuma Yaya Ubaida ta girke ƙaton firiza tana sana'ar ruwan sanyi, zoɓo da kunun aya da ƙwai da ƙwai. Wanda take haɗawa da mai da yaji har da yankakken kabeji. Wannan sana'a ta amshe ta don har masu motoci, magidanta maza da mata na zuwa ko su aiko siyan awarar Ubaida. Muka shiga ɗaki muka zauna, ta ɗauko kula shaƙe da ƙwai da ƙwai. Ta girke a gabanmu sai ƙamshi ke tashi. Ga kunun aya ta zubo haɗe da ruwan sanyi an ajiye mana a gefe. Anti ta ce, yau kan mun zo cinye jari kenan, Ubaida. Ya Ubaida ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce, tunda na ji kuna hanya na ware muku naku daban antinmu. Anti ta ɗauki awara ɗaya ta tauna har da limshe ido tana gyaɗa kai. Zo nan dab da kunne na ki faɗa min sirrin, kar waɗannan yaran su ji, babanku kawai zan yi wa. Na ƙyalƙyale da dariya. Anti Humaira ta zo. Ai ni kunne na har wani motsi yake. Yaya Ubaida faɗa wa mom sirrin, kin san idan an yi wa Abba za a san mana. Anti ta harare ta, matsa ki bani wuri mijina kaɗai zan yi wa. Wai ma tsaya, ke Ubaida ya aka yi kika san muna tafe? Na'ila ta yi dariya ta ce ba gulma na yi ba anti, na faɗa mata ne don ta ajiye mana na tarban baƙi. Nan kishiyoyinta suka shigo aka gaisa da su suka ɗauki Ummi suna faɗin barakallahu, masha Allah, wanka ya yi kyau. Mai ta ƙarasa tuƙin tuwon, ta kwashe ta kuma zuba wa baƙi bayan ta kaɗa miya. Anti ta ce mun gode. Tana fita ta kalli Ubaida ta ci gaba, ina matuƙar sha'awar ganin yadda ku ba ruwanku da haukar kishi. Shi yasa bana fargabar zuwa yadda nake tsoron zuwa gidan su Amina. Ubaida ta ce, anti kowaccenmu na da abin yi. Wani lokacin idan kasuwa na bisa, wallahi ko lokacin kanmu ba mu da balle na tsayawa kishin juna. Sai kuma mai gida. Gwargwado yana kwatanta adalci tsakaninmu. Bai hana kowa sana'arta ba, wani lokacin shi muke aika kasuwa ya sayo mana. Anti ta ce, to ina laifi, ya raba kansa da wahala, ya burge ni sosai. Zai rinƙa ganin ci gaba da kwanciyar hankali cikin gidansa. Ya da halaye na gari, sai ki dage ki ci gaba da yi musu biyayya saboda na lura uwar gidan ƙwarai kuka yi dace da ba haka ba. Lallai ba zan sa namansu a wuta ba. Kowacce na ƙoƙarin ba juna hakkin zamantakewa duk da ba mu da isasshen ilimin zamani. Ya amince mun shiga Islamiyya kuma alhamdulillahi karatun na tasiri muna ƙara sanin haƙƙoƙin zamantakewa. Bai da ƙeta ne irin nawa mijin Yaya Ubaida, kuma ya Faruk ya san ciwon kanshi yana amfani da ilimin shi na addini da na zamani gwargwado na faɗi cike da yabo. Ai Haruna sai addu'a, wai ranar mai gidan nan ya shiga shagonsa sayayya a kasuwa yayi kamar bai taɓa sanin inda ya fito ba, don kar ya nemi ragin kuɗin kaya. Gaba ɗaya muka kwashe da dariyar takaici, na ce ai ya ce a harkar kuɗi ba sani ba sabo, ba aboki ba ɗan uwa. Anti ta ce na lura abin nashi har da ƙeta ce wallahi. Wato shi ya san ya nemi kwabo amma ya hana ki neman naki. To nan fa ta juyo gare ni, kin san abin da za mu yi? Na girgiza kai. Ta ce ganin yadda sana'ar ruwan nan ya amshi Ubaida, na yanke shawarar ki sayi firiza ki fara irin ta kema. Tunda mutanen gidanku sayar da abinci suke yi, zai shiga sosai. Na gyara kaɗa kai, ya Ubaida ta ce tsoro za ki cire ki dake zuciyarki. Humaira ta amsa, ƙwarai kuwa rainin hankalin nashi ya yi over. Kin kawo good advice mom.
Na'ili ta ce Allah ya sa za ta iya, don har da tsoron da take nuna masa yasa yake mata iskanci. Anti ta ɗaga musu. Zan yi wa Yaya Saratu magana, za a kwashi awakinki guda uku a sayar, a aiko min da kuɗin. Na buɗe baki, anti yaushe kuɗinsu zai iya sayan firi? Ta harare ni, ki saurare ni, wajibi ne ki fara sana'a cikin azumin nan. Kar ki damu da duk wulaƙancin da zai yi miki, ki kau da kai. Ga lokaci tashi tsaye ki faɗa masa halin da kike ciki, zai agaza miki insha Allahu. Dan dai muna cin abinci ana shirya mai yiwuwa. Yaya Ubaida ta ce za ta sa a haɗo min kayan yin zoɓo drink da kuma aya. Humaira ta ce za ta sayo min bandir ɗin ina ruwan 'yan dangi, na faɗa ina mai musu matuƙar godiya. Misalin ƙarfe 10 na dare gaba ɗayanmu mutanen gidan, yaro da babba, duk mun yi zaman dirshan tare da baza kunnuwanmu muna sauraron rediyon da Baba Haladu ya ajiye a tsakiyar fili, muna dakon sanarwar Mai Martaba Sarkin Musulmi na ganin watan azumi. Ba a jima ba kuwa muka ji muryar Mai Martaba a gidan rediyo Rima yana faɗin ga wata muhimmiyar sanarwa daga fadar Mai Alfarma Sarkin Musulmi. Nan da nan Baba ya ƙara sautin rediyon yadda kowa zai ji abin da ake faɗi. Mintoci ƙalilan muka samu tabbacin cewa an ga watan azumi, don haka ya wajabta a Baba da ƙannensa da su Haruna suka miƙe tsaye suka shiga miƙa wuya suna kallon sama, wai suna son ganin tabbacin lallai watan ya ɓullo a sararin samaniya. Don a da ba su ɗaukan azumi har sai sun ga watan da idanunsu, daga baya ne suka fara tafiya tare da sauran jama'a. Haruna ya fara gani ya buga ihu yana faɗin wallahi na hango, wallahi na hango shi baba. Sauran mutanen gidan suka taru kusa suna ɗaga kai, wannan wata kamar ta kwana biyu da fitowa, cewar Gwaggo Dudu. Baba ya gyaɗa kai, anya da alamu dai sabon fitowa ne don gashi nan ɗan dishi-dishi. Jin babu wanda ya iya wata addu'ar ganin sabon jaririn wata ya sa na matsa kusa. Ni ma na ɗaga murya na ce Allah ne mafi girma, godiya ta tabbata ga Allah, kuma babu wani ƙarfi ko dabara face daga Allah. Ya Allah, ina roƙonka alkhairan ka ƙaddara a cikinsa. Ya Allah, yadda ka bayyanar da shi a gare mu, ka bayyanar da ƙaruwar arziki, alkhairi, aminci, addini da dacewa ga abin da kake so da kuma yarda da shi. Kuma ina neman tsarinka daga mummunar abin da ka ƙaddara a cikinsa. Duk hankalinsu ya dawo. Kafin kowa ya ce wani abu, mijina ya fara doka tsaki ya nuna ni da yatsa. Wai ke Amina wace irin mutuniyar banza ce, ki rinƙa abu. To, da kika ɗaga kanki kina dariya ta kubce min. Jahil ba roƙon wata nake yi ba, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu yi ne lokacin da muke kallon jinjirin sabon wata. Ka san irin abubuwan gana 'yan izala take yi, sai dai daga yau in za ki rinƙa yi ki rinƙa yin su ke kaɗai ko ki rinƙa yin su a zuciyarki, ba mu son jin komai. Na durƙusa na ce a yi min afuwa ba zan sake ba in Allah ya so. A zuci kuwa na ce shin akwai abin da ya fi jahilci duhu? Wani a tunanina tunda ko kusa ba sa son gyara to in rinƙa yi.
Masu sauraro, a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Zara Hausa TV, domin jin ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafinmu da zarar mun ɗaura.